ثالثا أيها الإخوة، الكف عن أخذ الشعر والظفر لمن أراد أن يضحي. وعن أم سلمة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا دخل العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يأخذ شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي. رواه مسلم. Inuwa kutubar mu ta yau ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda halitta a hannunsa take, kuma gudanar da lamurra a hannunsa yake, wanda shi ke halittar abin da ya so, kuma daga cikin abin da ya halitta ya zaɓi abin da ya so. Da haka ne ya zaɓi wasu watanni akan wasu. Haka kuma a cikin kwanuka ya zaɓi goman farko na wannan wata akan saura, wanda Allah ya rubanya lada, ya girmama lada a cikinsa, don ya ɗaura kareyar waɗanda suka raunana, don ya ɗaura kareyar wanda suka karya. Na ce da babu abin bauta mawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda lamarinsa in ya so ya kasance kamar kyaftawar ido ne kuma an yi an gama. Na ce da shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ne da yake nufin al'ummarsa da sauƙi, annabi ne mai gargaɗi da wuta, mai albishir da aljanna, ma'abocin fuska mai haske, ma'abocin goshi mai kyalkyali, ma'abocin tadoji ɗabi'u maɗaukaka. Ina da amincin Allah su kare tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa ma'abota dama da kuma gurabu wanda suka bar ma 'yan baya abubuwan kwaikwayo. Haka tsira da amincin Allah ya kare tabbata ya bibi waɗanda duk suka bi bayansu da kyautatawa har zuwa ranar da kuma za a sayi gaban Allah subhanahu wa ta'ala don sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ya gabata a gare mu satin da ya wuce faɗakarwa akan falalar goma farko na watan Zulhijja. Da yadda Annabi ya yi bayanin falalar da cewa babu wani aikin ƙwarai mafi soyuwa a gurin Allah da bawa zai yi fiye da aikin ƙwarai cikin waɗannan kwanuka. Da suka ce, ya manzo Allah, hajji haji wajen ɗaukaka kalmar Allah? Annabi ya ce hajji haji wajen ɗaukaka kalmar Allah sai dai mutumin da ya tafi da dukiyarsa da ransa kuma ba abin da ya dawo. To bayan sanda muka yi wancan bayanin gabanin shigowar ne, yau kuma Allah cikin hukuntawarsa da kaddarawarsa har mun kai yini na uku daga cikin waɗannan kwanuka masu daraja da albarka. Ya ku bayan Allah, me ya fi ɗaukaka daraja, me ya fi girma falala irin mutum ya samu rayuwa a cikin irin waɗannan lokuta, waɗannan kwanuka masu cike da alkhairai, waɗanda lada ayyukan ƙwarai a ciki suke bunƙasuwa, ladarsu take ƙaruwa, kuma ke kankare wa mutane miyagun ayyukan da suka aiwatar bayan sun tuba sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a azumin Arfa, kamar yadda za mu zo daga gaba, Annabi ya ce yin azumin Arfa yana kankara zunuban shekarar da ta wuce da shekarar da aka dosa kuma. Ana yin azumi rana ɗaya yana kankare azumi da zunubin shekara biyu wadda ta wuce da mai zuwa. Yasa lalle ya ku bayan Allah, ba ku sani ba cewa a cikin rayuwa burin 'yan kasuwa shi da su ci riba, burin manomi ya samu albarka haɗi, burin makiyayi dabbobi su yi albarka, burin ɗan siyasa buƙatar sa tafi abin da wanda yake nema ya hau buƙatar ko. To idan ya zama to ribar waɗannan su samu ko ribar mai yin kasuwanci ya ga ci gaba, me muke tsammani ga mutumin da ya kulla kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala? Kasuwanci da Allah kasuwanci ne da riba ba za ta lalace ba, balle ko kuɗi ta ɓace. Riba da Allah, kasuwanci da Allah, riba ce wadda duk mutumin da ya kulla babu tasgaro, babu gara, ba zago, babu tawaya, babu asara a ciki, ba a faɗuwa sai riba. Da shi yasa na daga cikin hanyar kulla kasuwanci da Allah ribatar waɗannan kwanuka da muke ciki a yanzu ta wajen ayyukan ƙwarai. Domin kamar yadda ya gabata, ya ku yan uwa, al'umma sukan kasance suna rayuwa, musamman wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ita ce al'umma ƙarshe, tunda daga annabin da Allah ya aiko, daga annabin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya tafi wannan al'umma ta ji, to ita ce kuma al'umma ta ƙarshe akan ta za a yi tashin alkiyama. To sai ya zamanto wannan al'umma kuma ita ce al'ummar da ta fi kowace al'ummomi da suka gabato ƙarancin daɗewa a duniya. Ba sa da tsawon rayuwa in an auna da al'ummomi da suka gabace su.
Shi yasa Annabi ya ce 60 ne ko 70 kaɗan ne suke wucewa. Amma kuma ita ce al'ummar da Allah ya fifita, ya ɗaukaka, kuma a gobe lahira ita ce jagaba akan sauran al'ummomi. To sai Allah ya ɗauke nufe ta da ɗaukakar daraja da girman matsayi, ta wajen kuma Allah ya ɗaukaka darajar su ya bunƙasa kyawawan ayyukansu. Sai Allah ya kawo musu ayyuka na baranza, ayyuka na garaɓasa da za su riƙa samu cikin sauƙi. Wanda kamar yadda muka sani, gwamnati za tana yin bonanza, kamfani yana bonanza, a cikin haɗamuran al'umma ana samun bonanza. Ba ka Ubangiji Allah subhanahu, ma'ana in wanda ya samu zai yi bonanza, to yana wanda dama komai kayan shi ne. Da wannan ne Allah subhanahu wataala sai ya fifita ko ya ɗaukaka waɗansu lokuta ko wasu gurare ko waɗansu yanayi dan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ribaci rayuwarsu ƴar takaitatta da ayyuka mai ɗumbin lada da tarin yawa. Yasa na daga cikin haka wannan kuma dan ya zamanto rahamar Allah, baiwarsa, dan ya zamanto jin kansa da tausayinsa ga wannan al'umma. Shi yasa ya ku bayan Allah, ku nema daga wannan bananza ta Allah subhanahu wa ta'ala, ku nema daga wannan falala ta Allah. Shi yasa na daga cikin hanyar nema ribatar su. Dan da yawa kuwa har yanzu mutane suna kallon kamar waɗannan kwanuka 10 na wannan wata kamar darajar su mai rauni ce, kamar dai suna ganin falalar ba ta kai ba. Gami da malamai sai da suka yi ta bayani akan wannan kwanuka guda 10, har sai da kai an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aka ce da goman ƙarshe na Ramadan, wanda kuma mun san goman ƙarshe na Ramadan, aka ce masa da goman ƙarshe na Ramadan da goman farko na Zulhijja wane ya fi falala? Ibn Taymiyyah ya ce to in ana bayanin da rana tsaka ne, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan goman farkon sun fi ma ƙarshen Ramadan girman daraja. Ce amma idan darare ne, ya ce to dararen goman ƙarshe na Ramadan sun fi dararen goman farko na wannan watan daraja. Ma'ana, ka wannan ke nuna mutum idan Allah ya taimaka ya dace ya raye goman ƙarshe na dararen Ramadan, to yanzu ya ribaci kuma irin waɗannan goman farko na wannan watan. Sai ga mutum ta ko'ina ya tarba, kuma hakan mai wayo da dubara mai imani yake duk aikin falala, aikin lada, aikin ƙwarai bai yin sakai da shi. Duk abin da aka ce kaza yana da lada, to mutum ba zai rena shi ba. Mutum zai dan bai san da wani aiki ne Allah zai anshi ibadarsa ba, kamar yadda kuma bai san da wani zunubi ne kuma Allah zai kama shi ba. Shi yasa ya ku bayan Allah, shin akwai mutumin da zai dage damtse ya tashi ya daura ya ja damara dan ribatar waɗannan kwanuka guda 10 da ake ciki, wanda daga yinin yau a uku ya wuce saura bakwai? Yasa ina akwai mai dage damtse, to ga wasu hanyoyin ayyukan alkhairai da ya kamata al'umma su ƙoƙarin ribata. Na ɗaya daga ciki, yin azumi a baki ɗaya da kuma yin azumin Arfa a keɓe. Mana azumi a jumlatin shine mutum ya yawaita yin azumi a waɗannan kwanuka. Duk yadda ya sauƙaƙa gare shi, kila kana iya yi gobe, kana iya yi jiya, ka za haka yawaita salloli azumi na taɗawi. Saboda hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari, hadisin kursi, da Allah ya ce duk aikin da ɗan adam zai yi, Allah ya ce wannan aikin kayan shi. Allah ya ce amma wanda azumi, Allah ya ce ni azumi in aka yi ni aka yi mawa kayana ne, ni kuma zan sakanta ma wanda ya yi da sakamako. Ma'ana shi lamarin azumi ba mai iya ƙididdiga sai dai Allah, wannan tsakanin Allah ne shi kaɗai, ba ma bai da ta cewa ciki. Kaga mutumin da ya zamanto Allah ya yi wannan kwaɗaitarwa, to mutum sai ya ribata, kuma musamman sai ya zamanto lokacin da mutum zai yi kuma lokacin da lada ke rubanyuwa ne, ko shakka babu wannan abun a ribata ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ma hadisin da Bukhari ya rawaito. Annabi ya ce duk mutumin da ya yi azumi rana guda, yini guda saboda Allah, to a dalilin wannan azumin da ya yi kwara ɗaya, sai Allah ya nisantar da shi daga wuta tafiyar shekara 70. Mana sai ya yi ma wuta tazarar tafiyar da sai an shekara 70 ma bai je inda take ba, balle ya shigar ta. To idan mutum kuma ya ribata ya aikata irin wannan azumin, musamman kuma cikin irin waɗannan kwanuka masu ɗaukakar daraja da girman matsayi, ya mutum yake tsammani? Shi yasa haka nan kuma ɗoriya akan cikin al'umma baki ɗaya, kuma cikin waɗannan kwanuka 10 ne ake samun kuma ranar Arfa, shine ranar 9 ga wata, wanda kuma zai kasance ranar Alhamis ta tafi insha Allah kenan.
Wanda shi ma azumin Arfa kuma a wannan ranar yana da keɓantuwar daraja da ƙarin matsayi akan kuma sauran ayyukan da bawa zai yi na ƙwarai a cikin kuma waɗannan ranuka. Ma'ana ta ranar Arfa kuma daban take hanyar. Yasa aka yi bayani, annabi ce ina kyauta tsammani, annabi ce ina sa rai, ina ganin azumin ranar Arfa shine yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Shine ga mutumin da duk inda yake a sararin duniya, in dai baya cikin wajen aikin haji, to zai yi wannan abu. Wanda ke cikin aikin haji ne ba zai yi ba. Wannan hadisi ne tabbatacce kamar da Imam Muslim ya rawaito shi. Ma'ana abu na ɗaya kenan da ya kamata mutum ya jajirce yawaita da ayyukan azumi a cikin wannan wata, a cikin waɗannan kwanuka. Na biyu, mutum ya yawaita godiya ga Allah ta hamidi da tahalili, ai ta hailala, ai ta kabarbari da kan sauran nau'o'in zikiri. Wannan kuma abu ne da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wa al'umma. Ma'ana ba sai ranar sallah ba, tun daga ranar da watan ya tsaya, saboda kwana 10 masu cike da ayyukan alkhairi ne, ma'ana masu cike da neman ayyukan alkhairi ne, ayyukan alkhairi abu rukan yawon rana ne. Suna daga cikin abin nema yawaita ambatan Allah. Kana gida, kana kasuwa, kana gona, kana zaune, kana tafi, ko me kake, ka yawaita kabarbari, hailala, salatin Annabi, istighfari, karatun Alqur'ani. Duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su ribata, saboda hadisin da ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma min ayyamin a'zamu indallahi, kakaf cikin yini babu yini da yafi girma a gurin Allah, wala ahabbu ilayhi al-amalu fihinna, kuma yinin da ayyuka suka fi soyuwa a gurin Allah, min hadhihi al-ayyam ashar. Annabi ya ce fiye da ayyuka ƙwarai a cikin waɗannan yini guda 10. Annabi ya ce dan haka fa aksiru fihinna min at-tahlil. Annabi ya ce ku yawaita hailala a ciki, wa takbir, ku yawaita kabarbari a ciki, wa tahmid, ku yawaita faɗin alhamdulillah a ciki. Sai dai kuma wannan zamani da muke rayuwa, muna rayuwa da mutane da yawa ba su fahimci haka ba, ko kuma sun sani amma kuma sun yi sakaci. Baka ce jin mutane na raya waɗannan kwanakai guda 10 da waɗannan zikirori ba, wanda kuma ko shakka babu ba ƙaramin asara ba ne lokaci ya ta tafiya mutum bai ribace shi da ayyukan ƙwarai ba. Na uku daga cikin abubuwan yi a cikin waɗannan kwanuka, dukkanin ayyukan da'a, ayyukan ƙwarai kowane iri ne, tunda suna aikin ƙwarai na da soyuwa wurin Allah, to ribaci aikin ƙwarai kowane iri ka samu dama, ta wajejen da kuma nisan miyagun ayyuka, ta wajejen yawaita sadaka, ta wajejen yawaita sallolin nafilfili, ta wajen bibiyar halin da talakawa suke rayuwa a irin wannan yanayi, ta wajen bibiyar halin da marayu suke a cikin wannan yanayi. Da wani lokaci ne musamman yadda muka ce ko ba ma kamar irin wannan yanayi, kayan abun ya yi tsada, kwanciyar hankali ta yi karanci, fargaba da halin kakanika ya yi al'umma yawa. To jin irin wannan akwai kowace unguwa cike take da mabukata, kowace unguwa cike take da marayu. To a irin waɗannan kwanukan mutum ya ƙoƙari ya ga ya zai ya share ma waɗannan marayu hawaye, ya zai ya fitar da ƴan uwansa da ke cikin halin kakanika yi da abin da Allah ya sauƙaƙa masa bakin gwargwadon abin da ya sauƙaƙa a gare shi. Shi yasa ya ku bayan Allah da aka nema Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, Annabi ya ce ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas. Annabi ya ce dukkanin mutane baki ɗaya wanda Allah ya fi so shine wanda ya fi amfanar da mutane. To kowa sai ya gani ta ina al'umma ke amfanuwa da shi, shi kuma amfanuwa ne ko ta fuskar addini ko ta fuskar rayuwar duniya. Wanda mutane suka fi amfanuwa da shi shine Allah ya fi so a cikin tafi. Zama to ko kana ƙoƙarin fahimtar da mutane addini, ana amfanuwa da kai. Ko kana ƙoƙarin fitar da mutane daga halin kakanika yayin na kuncin rayuwa, Allah yana ma'ana duk yadda za ka yi al'umma su amfani da kai, Annabi ya ce shi wannan mutumin shi Allah ya fi so. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla sururun tadkhuluhu ala muslim. Annabi ya ce aiki kuma da Allah ya fi so fiye da kowane aiki, Annabi ya ce farin cikin da mutum zai sa wa ɗan uwansa musulmi. Ana kawai musulmi ka sa shi wajen jin daɗi, musamman kila yana rayuwa cikin wani fargaba, cikin razani, cikin kunci, cikin sai kawai ka faranta masa rai. Annabi ya ce takshifu anhu kurba, ka yaye masa damuwa. Aw taqdi anhu dayna, ko ana bin su bashi ka biya masa.
Aw tatrud anhu ju'an, ko ka kore yunwa daga gurin shi, ina ba rayuwa cikin yunwa, ka kawo mai abin da yanzu shi ke ba zancen yunwa a tattare da shi. Annabi ya ce waɗannan fa su ne abin da Allah ya fi so. Kuma annabi ya ce kuma wala an amshi ma'a fil fi hajati. Annabi ya ce in yi tafiya da ɗan uwana wurin wata buƙata tashi ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al-masjid shahr. Nabi ya ce in kama ɗan uwana mai ma'abocin buƙata in raka shi, in taya shi zan yi in kama mai, in ni ta hanya ta za a yi mai mu tai a yi mai, in ma biya za. Annabi ya ce in tafi buƙatar ta tafiya ta hannuna ta hanya ta. Annabi ya ce ya fi soyuwa a gare ni da in zauna cikin masallaci na in yi itikafi wata guda ina itikafi. A duk wannan abin da yake nuna mana ba wai alaƙar ka da Ubangiji ne kaɗai bauta ba, alaƙar ka da ƴan uwanka musulmai, musamman waɗanda ke zagaye da kai suna cikin halin ƙaƙanikai, suna cikin fargaba da firgici, suna cikin wani irin, ka taimaka musu, ka faranta musu rai, ka yaye musu da abin da zaka iya, alal aƙalli ko cikin da baka da komai faɗa masa da daɗin zance da zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk waɗannan bai na daga cikin ayyukan da ya kamata mutane su ribata. Dan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ba su ne abubuwan da suka har Annabi ya ce wannan ya fi soyuwa a gare ni da in yi itikafi. Ku kalli kuma itikafi masallaci Annabi, wanda duk duniya in kai masallaci Annabi, duk duniya in ba ɗakin Ka'aba sai kai sallah kusan 1000 ka samu kanka ba. To ga wanda ke nuna ashe a ta nufin mai tafiya ayyukan haji ko Umar, in dai al'umma na rayuwa cikin irin wannan yanayi, to ya karkato ga ya share ma mutane hawayen. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa man kazama gaiza, duk wanda ya haɗe fushinsa, kila an mai abin da yana iya ɗaukar mataki. Annabi ya ce walau sha'a an yumdiyahu amdahu, in ya so ya ɗau mataki zai iya ɗaukar matakin, amma sai ya haɗe ya haƙurce. Annabi ya ce mala Allahu qalbahu yawmal qiyamati ridan, shi kuma ranar tashin alkiyama sai Allah ya cika zuciyarsa da yadda, ma'ana Allah zai yarda da shi kuma ya yarda da shi kanshi. Allah ya yarda da shi kuma Allah ya yarda da shi Allah da ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce haka nan wa man masha ma akhihi fi hajatin hatta yuqdi hala tabbata Allahu qalbihi wa bil akhirah. Annabi ya ce wanda kuma ya tafi dan uwansa har ya biya mai bukatarsa, har abin neman sa ya samu, Annabi ya ce Allah zai tabbatar da digadigan sa ranar tashin alkiyama, ranar da digadigai da yawa mutane za su riƙa zamewa ranar alkiyama. Ce yasa Annabi ya ce ai ba diddigen da zai tsaya, ba ma wani mutum da zai diddigan sa za su tafi. Annabi ya ce sai kowa ya amsa tambaya huɗu. Matashi sai an tambaye ya ƙare da rayuwarsa, mai dukiya sai an tambaye ina ya samu kuma ina ya tafi. Haka Annabi ya je mutane guda huɗu, kowa tambaye da za a yi masa sai amsa. Shi yasa irin wannan ne yasa mutum ko ya taka ya hau sirati sai mutum ya tafi kamar zai ƙetare sai ya zame, kuma kasan shi wuta ne, sai an ƙetare za a tafi aljanna. To Annabi ya ce wanda ya tafi da ɗan uwansa ya taimaka masa har buƙatar sa tafi, Annabi ce ranar da digadigai ke zamewa shi Allah zai kafa digadigan nashi ba za su zame ba ranar tashin kiyama. Ku kaga in irin waɗannan ayyuka ya muke tsammanin to mutum kuma ya ribace su a irin waɗannan kuma kwanukan da yawa al'umma na cikin buƙatar a yayi musu damuwa, a faranta musu rai. Wannan hadisi ne kuma tabbatacce da Imam Tabarani ya rawaito a Mujamul Awsat, Imam Al-Munzir ya kawo shi a Targhib wa Tarhib, Allah ta Tabari ya tabbatar da hadisi ne sahihi. Haka nan kuma mafi karanci ya kuɗin kuwa in mutum bai da hanyoyin da zai yi, mana shi ba zai iya ribatar wa kansa ba ta wajen yawaita nafilfili ko yawaita zikiri, saboda abin zaɓi ne na Allah. Duk yadda ka in fa Allah bai zaɓe ka ba, kana ji sai dai ka zauna harshen ya kasa yi abin da duk kowa ke ambata kai ba za ka iya ba, karatun Qur'ani ba za ka iya ba, kuma taimakon wasu ma ba za ka iya ba, dan sai in Allah ya san ka san kai akwai marayun, akwai miskinan, akwai mabukatan, akwai in kuma Allah bai zaɓe ka cikin wanda za su yi ba, kana da shi din kuma Allah zai baka da maka yau, saboda wanda yake so ya da falalan shi kuma zaɓa shi ne su zai ba da maki haka. To alal aqall ko ka rasa kowace irin fuskar da za ka yi komai, to alal aqall abin da ya zama wajibi a kanka shine kame. In za ka iya sa wani ya yi sa, in ba ka iyawa ja bakin ka kai shiru, kuma kar ka zamanto hanyar toshe mai yi kuma daga yi kai zamanto kai baka yi ba, kuma wanda zai yin maimakon kai encourage din sai kai discourage din sa kenan, kuma sai ka sa yayi sanya ya kasa yi. Kar ka zamanto haka.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisin da Ibn Majah ya rawaito, Allamatul Albani kuma ya tabbatar da hadisi ne hasan. Annabi ya ce mutane, cikin mutane akwai waɗanda suke mabuɗai na alkhairi kuma makullai na sharri. Ma'ana za ta hanyar su za a iya buɗe alkhairi ya kwararo, al'umma su ta samu, kuma ta wajen su su zamto makullai da za su rufe ta ƙofar su sharri ba zai shigo ba da al'umma za su cuce shi. Annabi ya ce cikin mutane akwai masu wannan. Sannan na biyu, annabi ya ce wa inna minan nas mafatihul lisharri maghaliqul lil khair. Annabi ya ce kuma cikin mutane akwai waɗanda su kuma makullan alkhairi ne, ma'ana duk inda alkhairi zai taho sai sun rufe, ba zai shigo ba. Amma kuma mabuɗai ne na sharri, ma'ana duk inda za su sungo wuta, su kunno wuta, su hana sharri ya shigo. Annabi ya ce kuma sunan suke. Kafin annabi ya nuna ashe mutane an kasu biyu. Akwai wanda shi aikin alkhairi hanyar da za a nan yake da ƙoƙari ya toshe ɓanna ba za ta shigo ba. Akwai wanda shi kuma duk sanda alkhairin zai shigo sai ya daɗe, duk sanda ɓannar za ta shigo sai ya buɗa. In zai je tsakanin wani da wani ɓatawa zai, sai ya ɓata zumunta, sai ya faɗi miya, sai to annabi sallallahu alaihi wasallam haka mutane za su. Sai annabi ya fara da na farko ya ce fa tuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadihi. Annabi ya ce aljanna shine tuba, farin ciki, jin daɗi, aljanna ta tabbata ga duk mutumin da Allah ya sanya mabuɗan alkhairi ta wajen shi, ya zama to silar da alkhairai ke isuwa ta wajen shi, za ta isa ga al'umma. Annabi ya ce wa wailu, boni, tsananin azaba, wuta ta tabbata ga wanda ja'ala Allahu mafatiha sharra ala yadihi, ga wanda Allah ya sanya mabuɗan sharri ta hannunsa ne. Duk da al'umma za ta faɗa halin ƙaƙanika yi, shi zai cinno wutar. Ko kuma duk sadda za ka ga ɓarna cikin al'umma, to shi kila al'umma suna zaune lafiya ba su san wani nau'in ɓarna ko sako ko zunubi ba, kila shi ya kawo ta, ya gayyato maɓarnatan cikin al'umma. Musamman yanzu sallah ce ke tafi, akwai wanda kowa da irin nau'in shi, wani kayan ɓarna zai kawo saboda a sheƙa aya da sunan wayewa. To irin wannan su ne mabuɗan sharri, makullan alkhairi kenan. Allah ya tsare mu daga fada a cikin su. Na huɗu daga cikin abubuwan da ya kamata mu ribata a cikin waɗannan kwanuka shine akwai layya ranar sallah da kwana 3 kenan, ayyamu tashrik bayan sallah, ana kwana 4 kenan ga wanda Allah madaukakin sarki ya hore mawa. Domin ɗan uwa, tun mutumin da Allah ya wadata shi, ya azurta shi da halin yin layya, to yayi layya. Domin layya alkhairi ne mai girma, falala ce babba, hanyar samun kusanci ne zuwa ga Allah cikin kankanin lokaci. Ana tafiyar da za ta ɗauke ka dogon zango, layya tana sa mutum ya samu iso cikin ƙaramin zango. Shi yasa mutumin da Allah ya azurta ya yi layya, sai kuma akwai bukatocin kiyaye waɗansu sharuɗa a cikin layya. Ga duk mutumin da zai yi layya, to ya kiyaye waɗannan sharuɗa. Na ɗaya, abin da ake buƙata shine ikhlasi. Mutum duk wanda zai layya ya tsarkake niyyarsa, ya zanto ba makasudin shi a gani a ce ƙato dabba ko dabbobi kaza ya yanka ba, ba a gani ba, ba a ji ba, ba a faɗa da bakin. Mana babu tasirin baki ko kunne ko ido, duk ba da mu da wannan za ka yi ba, dan Allah za ka yi. Inna ma ya taqabbalu Allah min almuttaqin. Allah yana amsa daga mai jin tsoron sa. Shi kuma Allah wa huwa a'lamu biman ittaqa. Shi kuma shi ya san waye yayi dan shi, wace tsoron shi. Shine na ɗaya ikhlasi. Na biyu kuma ya zama to dabbar daga cikin dabbobin ni'ima ne, dan ba a yi da layya da dabbar da ba ta ni'ima ba. Sannan kuma ya kai shekarun da suke sananne, mafi karanci rago ya fara daga wata 6 abin da ya sama. Sauran ɗan akuya da sauran awaki su kama daga shekara 1 abin da ya sama, shanu daga shekara 2 abin da ya sama, raƙumi daga shekara 5. In abin waɗannan ba su kai haka ba, to ba za a yi layya da su. Ma'ana da ba za a yi da ƙararramar dabba da bata isa layya ba. Haka nan kuma na daga cikin abin lura shine dabbar da za a yi layya da ita ta kuɓuta daga aibobin da ke hana yin layya. Za a ya faɗi waɗansu aibobi da ke hana layya. Dabba mai ido ɗaya ba za ta yi layya ba. Dabba gurguwa ba za ta yi layya ba. Dabba mara lafiya, rashin lafiya ya bayyana, ba za ta yi layya ba. Ƙanjaman ma raman ma marar kitse mara Ba za ta yi layya ba. Ba ka ce a'a, ai duk abin da ya sauƙaƙa, a'a, ai Allah za ka ba. Sai ka ce kayan Allah za kila ko haihuwa aka yi ma ba za ka yi suna da wannan dabbar ba. Kila in naman za ka saida ba za ka yanka ta ba. Sai kuma ka ce kusanci kake nema ga Allah, kuma ka ce ita za ka yanka. Sai zama to kar ta kasance haka. Sannan kuma idan ya zama to waɗannan da aka lissafo ba za su yi layya ba, to ashe cutar da ta waɗannan min babu aula kenan, ba za a yi layya da su ba kenan. Sannan daga ciki ya zama to mutumin da zai layyar ya zama to abin da zai yanka mallakarsa ce halal malak. Dan mutumin da ya je ko wani abu dan ya yanka gidansa a ci nama bai yi ba, ko ƙwace ko wata hanya da ya yi ko da zamba cikin aminci ba za ce ba. Ka bari in Allah azurta ka kai, in bai azurta ka ba shi ke ba da ya ɗauke ma dan bai azurta ka ba. Kenan ba wani ganin ido ba ne, ba kuma wani abun kunya ba. Sannan har yanzu na daga cikin abun lura a dabbar yanka ya zama to mallakin mutum ne, dan dabbar da aka baka kamar ta jingina ko ta ajiya ko ka ce bari in yanka in dama ta samu ko kuma ba a yi, nan ba kayan ka ba ne, ba ka da yaƙinin ma rayuwarka daga wannan lokacin ko za ka ƙara kwana kuma. Sannan ya zama to ba ta wuce lokacin da shari'a ta gindaya da yin layya ba. Saboda na daga cikin abin da shari'a ta gindaya shine ya zama to dole sai an sauko daga sallar idi. Malamai suka ce ma har sai liman ya fara yanka. Saboda wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka kafin a sauko idi. Annabi ce ya aka yi? Ya ce manzo Allah so nake gidana ya zama to da ita aka karya. Annabi ya ce shatuka shatu laham. Annabi ya ce ka ci naman miya, naman miya za a ci ba layya ba ne. Sai ya manzo Allah ya za a yi kuma yanzu mana shi kuma layyan yake so, ba naman miya ce buƙatar shi. Da wannan ne sai ya nuna ba a yi sai bayan idi, sai bayan an sauko su masallaci. Sannan kuma ranar ƙarshe shine yini na ƙarshe cikin ƙarshen ayyamu tashrik, shine da 10 ga wata, 11, 12, 13, to ran 13 ga wata zuwa faɗuwar rana, in rana ta faɗi ba a yi ba, shikenan ta faɗi a kanka. Yanzu ko da sai daga baka kawo ta dare yayi ba za ka yi ba. Ba zai a ce a'a sai ma wani shekara ko bayan kwana biyu kai mata rama ba mata rama. Cikin waɗannan kwanukan Allah ya azurta ka kai, Allah bai azurta ka ba, ka yi kuma da wani adadin abin da ya sauƙaƙa kuma wayan wani. Na ƙarshe daga cikin kuma abubuwan lura shi da kuma tun mutumin da Allah ya azurta shi da dabban layya. To hadisi Ummu Salama ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da yake da nufin zai yi layya, wannan wata na Zulhijja ya kama, Annabi ce kar ya sake yayi aski, kar ya aske gashinsa na ko ina a jikinsa, kada ya yanke farcensa sai ya yanke dabbarsa, sai ya yi layya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa duk da kana gida, kamar yadda wanda ya samu zuwa aikin hajji yake wata nau'in ibada, kai ma duk da baka samu shiga cikin sa ba, aka sa ka kwaikwaye shi cikin wani ɓangare dan irin falalar da Allah ke ba irin waɗancan mutanen kai ma ta shafe ka. Amma shi ne hikimar irin waɗannan wanda bai samu yin wancan ba, to ga wata ibadar an shar'anta masa yayi. Waɗannan a taƙaice yana daga cikin abubuwan da ya kamata al'umma su kiyaye. Na amsa ko mu bashi mai sallah ne. Saboda sati mai zuwa sai mu dasa. Kamar yadda muka ga faro yau ma muka dasa, in Allah ya yarda sati mai zuwa ma duk kwanukan sallar ne. Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda yake karɓar ayyukansu na ƙwarai a cikin waɗannan kwanuka. Yake kuma gafarta kurakuransu da zunuban da suka aiwatar a cikin waɗannan kwanukan da waɗanda ba muka aiwatar wajen su. Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba nuna mana daidai, in kuka ba mu ikon tsayuwa akan daidai din. Ya nuna mana ɓata da halaka, ya ba mu ikon kauce musu. Muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ka tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.